Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa YMD Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing, sai ku taɓa alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Za mu shiga bidiyon namu kai tsaye.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka, wato mai suna YMD Hausa TV. Idan farkon ziyartar ka wannan channel ne, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗaura bidiyo YouTube za su sanar da kai. A yau na kawo muku sabuwar harka ce wadda ake samun kuɗi da zarar mutum ya je ya yi abin nan. Da ka za ka iya samun 500 ta kowane mutum da ka samu, kuma abin nan legit ne, legit ne, na yi na cire na gani, kuma za ku yi. Da farko zan ajiye muku link na application ɗin a description, yadda idan ka taɓa na application ɗin kai downloading nashi, za ka zo ka shiga cikin application ɗin kamar haka. Da farko za ka shiga cikin application ɗin kamar haka. Idan ka shiga, bari ku gani. Idan kai sabon zuwa ne, za ka danna go create nan da kuke ganin shi a sabon zuwanka kenan. Idan ka shiga, abin da zai tambaye ka shine farko za ka sa number wayarka, sai ka sa email naka, ka sa number wayanka, sai ka sa sunanka na kan a BVN naka, sai ka danna next. Kana danna next, za su tura maka OTP code. Bayan sun tura ma OTP code ta layinka, sai ka je ka sa. Idan ka shiga ciki, zai tambaye ka ka sa BVN naka, yi verify na BVN naka. Za ka yi verify na BVN naka, ka sa, za su tura maka code, za ka yi. Kana yin wannan abin, idan ka shiga, ni na riga na yi. Bayan ka gama wancan abubuwan, nan wajen sai ka zo ka sa number wayanka kamar haka wajen login. Ni zan yi login in nuna muku cikin application tawa wanda kuke gani. Kuna gani, zan sa password na in shiga. Kamar yadda kuke gani, bayan ka shiga cikin application ɗin kamar haka, zaka zo gun profile naka. Bayan ka gama registration na, kun gani yanzu haka normally ina da ₦500 na. Bayan ka shiga haka, zaka yi haka, zaka shigo nan waje. Idan ka shiga cikin wannan ɗin, idan baka sa a account number ka ba, nan zaka zo wajen settings nan da kuke ganin shi, zaka zo ka sa account number ka a nan wajen. Kana taɓa account number, kana taɓa wannan a ga inda aka rubuta withdrawal account. Bayan ka sa BVN naka kenan, sai ka zo ka taɓa gun nan. A nan wajen sai ka zo ka sa account number ka. Ni na riga na sa tawa, kaga sai ka sa shi. Bayan ka gama shi, ko ina zai nuna maka. Idan kuma ka san baka yi wani abu a saman nan, maimakon su nuna maka wannan rubutun, za su nuna maka jan rubutu akan cewa ba gama registration ba. Bayan ka gama, sai ka screenshot na wannan profile naka kamar haka, kamar da kuke gani. Idan kai screenshot kamar haka, zan ajiye muku wata link yanzu haka kuna ganin ta. Idan ajiye muku number, sai kai screenshot haka, sai ka tura mun ta layi na. Ga number wayar tawa, sai ku shiga WhatsApp, sai ku tura mun a wannan screenshot din. In na tura maka ₦100, za ka samu kai ma kasonka. Za ka samu, ni zan samu 500, kai ni da na tura maka 100, kai ma 100 da na tura maka nan, 100 da na tura maka nan, kai ma za ka tura wani abokinka, shi ma idan ya kai screenshot, ya yi screenshot na profile nashi, idan ya tura maka, kai za ka tura mai 100 can. Yana tura maka wancan 100, kana tura mai 100 can, za ka samu 500 biyar. Ni na samu kuɗi, bari in nuna muku transaction da na yi ma. Na samu kuɗi a cikin wannan application ɗin, gaskiya ba dama, kamar da kuke gani. Kun ga na shiga, kun ga wannan duka kuɗaɗen da na samu ne. Tsabagen cewa na nuna muku legit ne. Na cire kuɗi sosai a cikin wannan application ɗin, na samu sosai. To shi yasa nake buƙatan ku kuma ku samu ku je ku yi. Zan ajiye muku link ɗin, sai ku tuntuɓe ni a WhatsApp, sai ku tura mun profile naku ta wannan bayan kun gama registration ɗin. Bayan ka gama, ya za ka yi ka tura da wani ɗan uwanka ₦100? Idan za ka tura mutum ₦100, za ka zo ka yi haka kamar da kuke gani. Za ka taɓa nan wajen da kuke ganin shi, sai ka danna ₦100. Idan ka danna ₦100 nan, sai ka taɓa nan wajen da kuke gani, send ɗin nan. Bayan ka taɓa send ɗin nan, a misali, sai ka je ka ɗauko sunan da ka gani a profile nashi ɗin, ka tabbatar dai ya gama komai da komai shi, domin in bai gama komai da komai shi ba, ko ka yi bara a baka ba, sai ya sa su account number shi, ka sa BVN naka, sai ka zo ka yi searching na sunan shi na profile ɗin shi can. Bayan ka sa, sai ka danna mai send. Kana tura mai, za a tura maka na 500 naka ba tare da an ɓata lokaci ba. Bayan ka gama kuma, inda za ka yi withdrawing na kuɗinka jama'a shine, idan ka fito za ka iya siyan recharge card ta wannan abun da kuke ganin shi. Za ka iya siyan recharge card, gashi nan wajen.
In ma recharge card kake so ne, kowane layi za ka shiga kai siya recharge card. Idan ka gama kuma, kuɗin ka in kana so ka yi withdraw nashi, za ka zo cikin profile naka kamar haka, sai ka taɓa kan kuɗin. Ga wani gun da aka sa withdraw nan da kuke gani, gashi nan kuna gani, sai ka taɓa shi, zai ma withdraw. Jama'a, ku je ku yi wannan abun, insha Allah harka ne wanda kowa zai samu ba tare da ɓata lokaci ba. To mun gode muku, ku yi sharing na wannan bidiyon domin wasu amfana. Mun gode muku sosai.